Yauwa, barkanmu da warhaka. Wasunku za su ga wannan bidiyon a cikin Telegram channel, a cikin Telegram group ɗin da muka buɗe, wasunku kuma za su gan shi a YouTube. So idan kana kallon shi a YouTube ne, akwai Telegram group ɗin da muka buɗe, yana nan, link ɗin shi zan sa a ƙasan bidiyon nan a cikin description, sai ka shiga ka je ka yi joining class ɗin. So wannan abin da muke gani shine abin da za ku fara koya, wato programming kenan, yadda za ka dinga programming. So wasunku na san majority wasu ba su da kwamfuta, wasu suna amfani da wayan hannu ne, kamar irin wasu dai wayan hannu ne, wasu ba tab ba ne. Ya aka yi? Okay. Wasu suna amfani da tab ne, sorry, wasu na amfani da smartphone ne, ƙaramin wayan hannu. So da ƙaramin wayan hannun za mu fara. Amma wasu abubuwan idan na yi su a cikin laptop ɗina, zan nuna muku yadda za ku yi su kuma still a cikin wayoyinku, ko da ba ka da laptop. So ba wani matsala ba ne, za ka iya following tutorial ɗin nan. Abin da za mu koya a ciki shine, na farko za mu fara da programming ne. Ka fara koyon yadda za ka dinga ƙirƙiran abu da program, da code, kai coding, kai creating stuff. So idan muka iya wannan kuma, then za mu matsa gaba, shine inda za mu fara ganin yadda za mu fara amfani da artificial intelligence, irin AI stuff ɗin nan. Sannan wasunku kuma na ga kamar sun fi ra'ayi akan abin da ya shafi hardware, so we will look into that. Amma yanzu kamar yadda na faɗa muku, abin da za mu fara da shi kenan, programming. So specifically a programming ɗin za mu fara da Python programming. So insha Allahu yau muna ranar Talata. So zan iya bakin ƙoƙarina in dinga sa darasussukan kulli yaumin, sannan zan dinga ba da aiki akai akai. Idan baka yi wannan aikin ba kuma kana cikin group ɗin, so kar kai mamaki idan ka ga an cire ka saboda baka participating. So you are only working with serious student. If you know you are not serious, ko ka zo ne ka kashe ka rage lokacinka a nan, a so wannan karatun ba naka ba ne, you can move on. So yanzu dai zan ce sai na gan ku a darasinmu na farko, inda za mu fara gabatarwa akan menene programming, mu fahimce shi, sannan mu ga menene za mu iya yi da programming. At the end of the day, idan ka iya programming, za ka iya solve matsaloli da yawa, kuma sannan za ka iya amfani da wannan skill ɗin naka ka samu aiki a wani wuri yayin da aka dinga maybe magance musu matsaloli, wanda yanzu abubuwan ma suna ta ƙara bunƙasa, ana ta creating software da sauransu. Masu wanda suka iya programming, buƙatuwansu na daɗa yawa. So shi yasa na ga cewa ya kamata, kamar yadda Injiniya Sani ya yi min magana, inda shi mun daɗe tare da shi, so na ga eh ɗin hakan ya ba da ma'ana. So ba matsala da insha Allah sai mun haɗu a karatunmu na gaba.